Shugaba ya zama na farko mai neman maslahar al'umma, na biyu mai tausaya al'umma, na uku wanda yake fifita al'umma a kansa, na huɗu wanda yake hango wa al'umma riba kafin su su hango, wanda yake tunani sama da su, yake hango abu sama da su, yake fahimto abu sama da su, yake tsara abin da su a yanzu ba sa gane shi. Misali, kamar yadda yaro a tashe shi yana bacci, ana sanyi, ana zafi, ana damuna, sai ya tafi makarantar firamare, ya ji an hana shi sakewa, amma bai san shi ake taimako ba. A zo in ya zo sakandare kuma ya ga nan ma a sake takura shi, bai san shi ake a rayuwa ba. Sai ya shiga jami'a kuma sai ya ga ya sa rigar da ya ga dama, lokacin lacca ma daban yake, sannan kuma yana yin komai kamar ma babu mai masa faɗa, ba ma za a yi masa assembly ba, babu bulala, ba duka, ba shara, sai dai a ce kawai je ya duba notice board, a nan zai je. Wani lokacin ma bai ma san an yi hutun makaranta ba, sai dai ji labari. Ƙila ma sai ya zo makaranta sai ya ga ba kowa, saboda ana jin yanzu ya yi hankali, ya fahimci rayuwarsa. To shi shugaba kullum abin da ake so da shi shine ya shirya mutane rayuwar da ko da yanzu su ba za su gane amfaninta ba ko ba za su gane alherinta ba, wanda kullum alherin al'ummarsa yake tunani, kuma bukatunsu ne a gabansa, tunaninsu ne a gabansa. Kamar yadda Shurhabil aka waye gari ya zamana cewa yana tafiya, ko Sha'abi yana tafiya yana tunanin yadda zai taimaki al'ummarsa, ya ci karo da fila ya daki garu ya faɗi ya ji ciwo ya mutu. Haka ake so ya zama rayuwarsa gaba ɗaya awa 24 akan tunanin al'ummarsa yake yi, yana bacci idonsa biyu. Wannan shi ake cewa shugaba.